Barka da zuwa UG Nigeria TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu a wannan channel namu mai albarka.
Shi asalin abin da shi mai littafi ya rubuta, sai kuma ta haƙiƙi wanda sukan ɗanyi arwala yau, shi ma dai kamar ƙara kwakwafa a tunani ne akan abin da aka karanta ɗin misali, da kuma ƙaro maka hujjoji mai faɗi sama da asalin na shi mai littafin. To shi ne yake ce mana a inda muka ce ɗin nan a alkhawfu ko wal khashya, za ga alkhawfu yana da lamba na ɗaya ko? To mun sauka cikin kwama za mu ga lamba na ɗaya ce ƙala Nasiruddin Tusi, wani malami ne Nasiruddin Tusi fi awsafil ashraf, a littafinsa siffofin manyan mutane, ashraf maɗaukakan mutane, kamar misali dai mutane masu matsayi, ka gani ko? Shafi na 63 ne, ya ce afdalu ko alfasul thalith kai fasali na uku, ya ce alkhawfu, zai ma fasara khawfu din, ya ce ibaratun an ta'allumul batini, shi nuni ne akan ko fassara ce akan ta'allumil batini, jin raɗaɗi na ɓoye. Eh, farko ne za a ga darasul awwal. Yawa, darasul awwal ko yawa gashi nan, nan muke. To ga nan wanda muke nan yanzu. Yawa, an lura, ya ce khawf, abin da yake nufi da khawf tsoron Allah ɗin nan, ibaratun ya ce ibara kamar a ce fassara ce ko la'akari ne an ta'allumul batini. Kun ga ta'allumi ko mai alifi, yawwa, jin raɗaɗi na ɓoye, jin haushi na ɓoye ko jin zafi. Kamar misali mutum in mun haɗu ce ko ne ma abu kai zaka ce na ji zafin abin da kai mu, ko kuma wani da Allah kai haƙuri daga baya na ji zafin abin da nema misali. To kai ma haka a bisa al'ada ɗan adam yana jin zafin wani abu yawa Allah, ka gane shi akan kansa ya ce na ji zafin abin da na yi jiya. Kamar yadda tun farko ɗin muke cewa wani lokaci sai ka je da yadda za ka kwanta kawai ka ji ranka ya ɓaci, sai ka rasa to kai me kai. A hankali in kana bibiyar ɗawainiyar ka ta wannan wunin sai ka gano ko ka je wani waje an zauna an yi ko gulma da kai, ko ka yi wani abu da bai dace ba, ko ka haɗu da wani ya buƙaci wani ɗan tallafi a wajen ka da dama sai ka ƙi, bayan ka bar wajensa sai ka ji duk abin ya dame ka, ina ma dai. To dai irin wannan to shi ake kira da ta'allumi, jin raɗaɗi na baɗin ɓoye, ka gane. Ya ce bi sababu tawaqqi'i makruhin, saboda faruwar wani abin ƙi, ka gane, yumkinu husulu asbabihi ko wanda zai yiwu a samar da sabab ɗinsa, ka gane ko, yumkinu ko husulu asbabihi, zai iya yiwa ka samar da sababansa, au tawaqqu'i fawati margubin, ko kuma aukuwar kubcewa wani abu margub wanda ake da kwaɗayi a kansa, ka gane. Ya ce menene yawa, ya ta'azzaru ko haka ne, ya ta'azzaru talaƙi ko wanda riskarsa kuma zai zamo abu ne mai wahala. Misali jiya ba muna nisfu shaban ba, ba ana yin azumi ba, to kawai sai ajiyan sai da ko an zo nan makaranta ko wajen bayan ka karya ka sha ko ka kuma ya kai ce ma yau nisfu sha'aban, kuma ka san falalan wannan azumin, sai ka ji baka ɗauka ba. To za ka ji haushi na rashin yin jin zafin da kai na rashin baka san wannan ranar ita ce ba. To shine tawaqqi'u fawati margubin, aukuwar kuɓucewa wani abu da ake da kwaɗai. Ƙila daman ka tama masa tunda watan ne ya kama, ka tama wani zubi sha'aban ya zo, shine fawatu margubin ɗin nan. Ya ta'azzaru kuma talaqihi, wanda yana da wahala ƙaro riskarsa. Misali jiya ba ta wuce ba, ya za a yi jiya a kamo jiya yau, kaga ta riga ta wuce ko daɗa har wala yau ya ta'azzaru talaqi shi. Shekara kwana nawa ake kafin ya zo? Sai kwana 359 sannan zai ƙara zagayowa ko? To kaga ya ta'azzaru talaqi gaba da baya duk ta inda ka juya abin yana da wahala. Ila ma kai ba ka sa tsammani ka cin masa buri ne, ko zai zamo shi ne na zuba shi abin ɗinka na ƙarshe daga wannan, kuma sai ya zamo a yanzu gashi ya wuce daɗa. To shine ce fa in kanatil asbabu ma'aluma ko ma'alumatul wuqu'i, in sababan hakan ta kasance an san da aukuwarta, ka gane, an mazanunatun bizanni, ko kuma a bazzato ce bisa zato, ana zaton aukuwarta ne, bizannil ga'ibi ko da galibi kai, da zato mafi rinjaye, ka gane, a ce a zato ne ake zaton da mafi rinjaye. Misali kana tunanin cewa kila jiya ne nisfu sha'aban ko kuma sai yau. Ka san wasu tun jiya ma haɗa rana an sha tambaya yau ne 15 ko? Sai ka ce da mutum eh, kaga dama ya riga ya tama kenan, ya ɗanar iya tun sawa bai ci komai ba, yana so ya samu ta haƙiƙin cewa jiya ne nisfu sha'aban ko kwa. Kaga in jiya ne shikenan sai ya saɓe da azumin sa, in kuma ba jiya ba ne daɗa sai ya sannan ya ɗan samu abu ya ɗan zagaya. To shine ka gani, to kaga da zato kenan ko kuma da tabbaci. Na tabbaci wancan ana da yaƙini, wannan kuma da zato ne, ka gani ko? Ta ce tusamma aidan, haka ne, intizaral makruhi wa ta'allumu ko yakunu wa ta'allum yakunu kathira. Yace har wala ana kiranta intizarul makruhi, sauraron abin ki, haka ne ko? Wa ta'allumu yakunu kathiran, jin raɗaɗin shi kuma zai kasance mai zafi, ka gane ko? Intizarul makruhi, saurarawa ko ɗagawa abin ƙi ƙafa, ka lura, ɗagawa abin ƙi ƙafa, an san ɗaga ƙafa ai. Misali a ce kawai ana na san kaza, kawai ɗaga ma ƙafa ne, ko baka lura ba misali. To kamar haka dai wasu abubuwa. To shine yake cewa wa aidan qala alfarqu bainal huzni wal khawf, har wala ya kawo cewa bambanci tsakanin huzni wal khawfu. Al-awwal, na farko shine wa huzni kenan ko, alama fata, bakin ciki akan abin da ya kubuce. Wattani, na biyu shi kuma min malam ya ati, abin da bai zo ba, ka gane, bakin ciki akan abin da ya kubuce ko bakin ciki akan abin da bai zo ba. Mu shiga namba na biyu a bashi nan ko? To yake cewa namba na ɗaya ita ce alkhawfu. Qala Nasiruddin at-Tusi radiyallahu anhu, Nasiruddin at-Tusi yake cewa fi awsafil ashrafi, shi ma littafi ne kamar wanda aka ce 50 darasan fil akhlaq, shi kuma wancan awsaful ashrafi shafi na 63 fasali na 3, ya ce alkhawfu, abin da ake nufi da khawf, ibaratun an ta'allamul batini, nuni ne akan jin zafi na ɓoye, jin raɗaɗi. Na san dai kun fahimci wannan kalmar ta'allum din. Yawwa, bi sababi tawaqqu'i makruhin, ta dalilin aukuwar wani abu na ƙi. Misali yanzu kamar wancan daman nan shi ba mai magana ba ko, au tawaqqu'in makruhi, kamar misali a ce ka yi wani abu wanda wannan abun bai dace ba ko ba a san sa a shar'ance, a ce mutum ya aikata, bayan ka riga ka aikata sai ta bayan nan maka cewa na abun ba da kyau, ka gane. To ta'allumin wannan yana faruwa akan haka, tawaqqi'in makruhi wanda yumkinu wusul asbabuhu, wanda zai iya yi wa mutum ya sadar da sababansa, ka gane, ya sadar da sababan shi wannan tawakku'i, ta yadda da zai iya yiwa ka kauce hanyar da ba zai yiwu a yi wannan abun ba, sai ya zamo baka ɗauki matakin hana yiwuwarsa ɗin ba har sai da ya yiwu sannan, ka gani ko? Misali zai yiwu kai ne za ka iya taimaka abin ya yiwu, kuma sai abin ya yiwu, in ya yiwu kenan ya aka yi ka ba da gudunmawa. To kaga mutum zai jawo shi ba da gudunmawar yiwuwar wannan abin ɗin ko? Auta fawati margubin, ko kuma aukuwar kuɓucewar wani abu da ake da kwaɗayi a kansa, ka gane, ya ta'azzaru talaki, wanda kuma riskarsa za ta yi wahala, yana wahalar riskuwa. Misali kwana 359 kai kana jiransa sai ya zo ya kuɓuce. Yanzu tun da ya kuɓuce jiya jiyan ne ya kuɓuce maka, jiyan ba ta dawo ba. Kuma yanzu maimaita wannan kwana 300 da 59 ɗin baka da tabbaci. Ka gani ko? To shine abin da yake nuna. Fa in kanat al asbabu ma'luma, in sababan ma'lumatul wuqu'i, ababan sanin aukuwa ne, aw mazanunatu bidanni, ko kuma ana zatanta ne cikin zato algalib mafi rinjaye, ka gane? To tusamma aidan, ita wannan din har wala ana kiranta intizarul makruhi, in intizarul makruhi, ka gane? Sauraron abin ki, wa ta'allum, jin raɗaɗi, ya kunu kasiran, zai zama mai yawa a cikin afkuwar wannan, ka gane ai. Sai me? Wa aidan, har wala yau, kala yake cewa alfarqu bainal huzn wal khawf, a bambanci tunda a nan gun khawfu matsayin a madadin tsoro ko, yanzu kaga ya fassara mana shi a matsayin jin zafi na rashin yin wani abu wanda yau shine nake so in kawo nan, ka gane? To sai ya ce mana ka san kwakwalwarka ai za ta kawo maka, to yanzu khawfu ɗin nan a matsayin tsoro ya koma bakin ciki ko? To shine ya ce mana a nan kuma akwai bambanci tsakanin huzunu, in ranka ya kawo maka huzunu din ko, wal khawf, da shi wannan khawf din. Al'awwal, na farko, shi wa kenan? Huzunu alama fata, shi ana yin sa ne akan abin da ya kubuce, ka gane ko? Eh, yawwa. Shi kuma a menene athani ko na biyu kenan, shi kuma ce min malam ya'ti, ga abin da bai zo ba, ka gane? Kaga abu biyu ne akan alheri suke faruwa gaba ɗaya. In alheri ne ya kubuce maka baka sami ba, za ka yi mai huzunu ko? Idan kuma sharri ne shi kuma ka riga ka aikata, shi ma me za ka yi? Tunda ya riga ya wuce ko? To idan kuma alheri ne shi kuma ka sami ba, kaga za ka yawwa. Idan kuma har wala yau menene ne ce sharri ne shi kuma baka yi ba fa, ha, ka gani ko? To shine abin da yake sai ya tantance maka tsakankanin bambancin da yake tsakanin su. Shi bakin cikin ana yin sa ne akan an riga an yi, shi kuma kofu taka tsantsan kake yi, tunda ana son ayi abun, in baka yi ba fa kayi abin so, kayi abin ki, kaga intizarul makruhi kenan ko? Idan kuma ka aikata fa, to wannan ɗarɗar ɗin naka da khawfu ɗin, wannan khawfu ɗin a wannan lokacin da ya zama ya amsa sunansa na khawfu ɗin kenan, ka gane? Shi khawfu wani abu ne kamar ɗan adam yana ɗana kansa tarko ne akan tabbatar da yayi wani abu wanda Allah yake so, da kuma kaucewa abin da Allah ta'ala bai so. Kamar shi wannan matar ko ne ake kafa wani abu wanda Allah yake so a aikata, da ya zo ka kai khawf kenan, kana taka tsantsan akai, yana ana samun matsala ba kai wannan abun ba, sai ka samu, sai ka fada cikin huzun kuma da dada kana taka tsantsan ɗin nan, kar ba kaza ya zama ba. Misali a ce gasa ce aka sa, kamar tsallake wani abu ne mutum zai yi, lokacin da aka ɗana wani ɗan uwanka ya tashi ya je ya tsallake ya dawo layi, kai ne lamba na tara, a ce na ɗaya ya tashi kana nan a kofu, na biyu ya da ya je ya rawa wani ta zo ganga. To yanzu daɗa ba za ka fita daga wannan khaufu ɗin ba ta canza maka har sai ka je ka yi. In ka je ka aikata ɗin ya aikatu, to daɗa khaufu ɗin nan naka da kake daɗa ruwa ta sha. Idan kuma bai yiwu ba, khaufu ya canza ya koma ka kawo yawwa, ka gani ko? To shi ne abin da yake kwatanta mana. Ita a rayuwa ta mumini a haka take, anytime idan sai yana kan wani alheri, kullum a nagarta ke so yi. In ke ga wani abu sabanin haka, to rinjaye ne na iblis da zuciyarsa. Amma in dai mumini ne, anytime shi haka yake, kawai target ɗinsa alheri, target ɗinsa alheri, duk abin da zai zama masa khaira insha Allah. Ka gani? To shine abin da yake nuna mana. Insha Allah dan za mu yada zango ko? To alhamdulillah, ban san ko wani ya gano wani abu a ciki ba.
بسبب توقع
Bi sababi tawaqqu'il makruhi ba, au ko abin ki ka kasa tsallakewa, ka dama shi kake ki, shi kake tsoro, sai ka kasa kuma, ka gani ko?
To shi ne.
Wani intizarul makruh da ya fi raɗaɗi ɗin nan.
Eh.
Shi wanda aka yi kamar kana jiran wani, kamar ne ma misali yanzu kenan.
Eh.
Kana jiran wani jarabawa ce haka.
Yawwa. Yawwa, ka gane, kana so ka samu ka haye.
Eh, ka fi jin tsoron hakan.
Ka gane ai abun da kake ƙi ka faɗi. Da daga ma ƙila ga 'yan gidan ku duk sun zo. Dama an ce an muku training, kun training yanzu da an haɗu dangi da su waye ana so a ga waye zai na ɗaya, waye zai na biyu. Ka san wani lokacin sharin Iblis, ka iya abu a fagen daga wajen gwaji, amma in aka zo wajen da za a yi practical gaban jama'a ko da zai ga an samu matsala.
Eh.
To irin wannan shine intizarul makruh. Taka tsantsan kake, kana ɗaukar matakai kan wannan abin da ake gudu ɗin ya zama ya faru. Ka gani ko? Shi ne abin da ake yawa. Shi kenan. Yanzu mu badi za mu tafi kenan. Allah ta'ala ya taimaka. A Allah ga mutum Allah kai daga wajen kake kenan. Allah.
Yanzu ka sa shi sai kan ƙofa.
Yawa, lalle kam.
Kan ƙofa. Na sa siya mai da kai ba.
Yawwa.
Za mu ba na. Kuma an
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahli farajahum wa nafsin yuqarribuna bil dhikri. Amin. To da yake ya ɗauko mana magana tun daga farko akan huruful hijaiyya, wanda muka ce su ai iri mu kuma masu karatu mu ne gona. Yanzu ya shuka huruful hija'iyyansa ya kuma tantance mana. An ga dama a ce tsaba, daga tsaba an ga dama ana cewa gero ko dawa ko abin da ya kama. To ana ce musu huruful hija'iyya. Daga abajadiya ne ya ce mana ta koma hija'iyya. Abajadiya muka ce a wani a department ne ake amfani da ita? Masu karatun yawwa, a masu karatun
So a waje lissafi
yawwa, masu yawa su ne suke amfani da abajadiya. Masu karatun taurari haka afaku su suke amfani da abajadiya. Ya gane ko? To shi kuma wannan tunda zubi ne na karatu haka shi ne ake da huruful hija'iyya. Ya gane ko? To daga hija'iyya sai ya fitar mana da mai harka ko da kuma to yanzu ne mai harka din ya fitar mana ko ya fitar mana da huruful illa a cikin hija'iyya.
huruful illa
Huruful illa kuma ya zo fitar mana da makamanta huruful illa su ne a harakat ko yawwa. To harakat jiya ya mana bayanin ta ɗaya bayan ɗaya. Yanzu daga harakat za mu koma kuma sukun. Yawwa, a Hausan aka ce wani yana da sukuni ko kaga abu ne matsayi ne mai girman gaske ko. To bambancin a sukun na larabci kenan. Shi sukun na larabci kamar kai ne kana da hamshakin shagonka, duk yaranka da suke a jiki sunan su maskunai.
saboda a takure.
Duk yara suke su eh za a ce musu ne yi kaza ɗauko kaza, a ce magana ba zai ba sai da an ba shi izini. In ka ga yana magana kai tsaye to dama aka ba shi ya dinka yi magana. In ba haka ba ko komai sai an ce da shi wani tashi kai kaza, yi kaza, abu kaza. Ya gane me mutaharrik shi a Alhaji shine mai harka. Harkar nan dasa damma ce ko fataha ce ko kasara ce, daɗa dai shine a mutaharrik. Ka gane ko? To shine abin da yake nufi. To shi ce as-sukun wa tanwin. Zai mana magana akan sukun ɗauri da tanwini. Tanwini shi kuma in muka kaddara shi a Hausa kawai mu ce bambancin mutum da mutum mutumi. Bambancin mutum da mutum mutumi. An san mutum mutumi ai.
Mm.
Yawwa, dan an zaman kawai iri na ko? Yawwa, an je gona ai. To mutum mutumi bambancin tanwini da nuni kamar mutum ne da mutum mutumi. Ka gane? Shi kuma sukuni kamar me bambancin sukun da harka kamar yaron gida ne da mai gida misali. To shine yake ce masa mahuwa sukun, me sukun? Yace a sukun da'ira. Sukun wata yar da'ira, wani ɗan cycle ake ja ko round ne ake yin sa, yake cewa a sagira ko wata yar da'ira ce yar karama, Tursamu, wadda ake zana ta fawqal harf, akan harafi, lidalalati ala adamul haraka, saboda nuni akan wannan shi bai da harka. Yawa, ba mai harka ba ne ba, kaga ma'ana bai motsi, motsa shi ake, ka gane? Na hau a menene? Yawwa, da kuma wa? Yawwa, akwai Hasan, akwai Husun. Maimakon a ce Hasanun ko ka ce Husunun, sai aka ce Husun, Hasan. Kaga nuni ta zama ita ba ta da harka ko? Yake cewa menene? Yawwa, nalfazu sin, muna furta ita sini fil kalimati thaniya, a cikin kalma ta biyu, biduni haraka ko? Okay, to husn ke, husnin kenan. Nuni ɗin nan muna furta ta ba tare da harka ba, muka ce mata husni ko? Wannan aka ce Hasan, nan kuma aka ce husnun. Hasan nuni ta ɗauri, sinun ta ɗauri nuni a baya. Gaba fa husn, shi kuma ha'un. Yawwa, to shine yanzu a nan a cikin Hasan waye sakin? Wani ne maskun kuma? Sakinu nu sinun, maskun abin gannan nun. Kamar a ce fa'ilu da mafa'ulu, sakinu da maskun. Shine ai sarfu da ake faɗa, da za a dinga baka tsoro da sarfu kaza. A'a, shi sarfu kawai in an faɗi magana kamar da ita fa'il da mafa'uli, ka gane ko? Sharib wa mashrubun, fa'il wa mafa'ulun, ka gane ai? Daribu wa madrubu, mai duka da wanda aka doka. To shine abin da ake nufi da tasarifi ai, ka gane? Sarrafa kalma daga kaza ka ɗauko ta a wazani, ka ɗora ta, ka fidda fa'ili da mafa'uli a ciki, shine. Amma in mutum ya zo baka tsoro akan sarfu, kai na wuce sarfu fa, to yi wace ka ce duk ba kai karatu to ba ka tsoro ke kawai, wani ma'aunai ne daidai gwargwado wanda a hankali in ya baka dama rana ɗaya za ka fahimci ma ina ma sarfin ya sa gaba. Kai da kanka ma ka ji ka fara fedewa. In ka ɗauki kalma sai kai ƙoƙari ka wazzana ta gaba da ita, eh, wannan, eh, ka gani ko? To shine abin da ake nufi. Duk abu ne mai sauƙi gaskiya, a daina ba mu tsoro, muna tsorata. Gani? To shine abin da yake nufi. Ya ce kuma, yawwa, ina muka tsaya? Fil kalimati thaniya kenan, ita ce husn. Sini ta zo maskuniya biduni harka, ba tare da harka ba. To ya ce mana namba na bakwai, ai na takwas, ma huwa tanwini. Shi kuma tanwinin dan uwanta da aka ce mana askun wa tanwin, shi kuma meye shi? Yace a tanwinu, shi kuma tanwini an narsumal harakata alwahidata marratayn, harka ɗaya mazana ta su biyu, harka ɗaya mazana ta su biyu. Harkokin duka guda nawa ne? Yawwa, to cikin ukun nan duwa da aka maimaita ta su biyu shine ake nufi tanwini, ka gane ai? Harkokin nan guda uku duk wanda muka zana su biyu, bayan mun zana ta sai muka ƙara zana wata. Yawwa, shi ake nufi da shi ake nufi da tanwini. Okay, jiya malam bayanin kenan ko? A haba, to na ɗauka jiya ka zama. To shine abin da ake nufi. To yake cewa mazana ta su biyu a kan harafi ƙwara ɗaya, shine ce fi akhirin kalma ko ƙarshen kalma. Wa annal fadha, kuma mu furta ta ka anna ba'ada hanunin, kai ka ce bayanta akwai nuni, ita wa ita harafin sakinatun ɗaurariya, na hau kaman waladu, sai mu ce waladun, waladu yaro, ya muka ce waladun, kaga kai ka ce gabansa akwai nuni amma kuma ba ta, ba nuni, ga aikin nuni ya fito. To haka yake amfanin mutum mutumi a gona, ba mutum ba ne kuma amma yana aikin mutane. An gano shi a tsaya ana ne abin da ake nufi da yake nufi. To ya ce man nalfazuha, mu furta ta, barkan ku da zuwa, ka annana ko katamna ha, kamar mu furta ta kamar mun rubuta ta, nan kuwa ba mu rubuta ta ba. Shine ya ce waladun, ga dan ya kama ita practical aikace, waladun, ka gani? To mu tsaya nan, mu shiga lamba ta tara. To lamba ta tara ya ce hal tukutabu tanwinul fataha wahdahu, haka ne?
Ana rubuta ita tanwini na fataha ita kadai? To kaga ba zai yi wa kenan. Ka gani? To kutabu tanwinu alfataha wahdahu. Tanwinin fataha ana rubuta ta ita kadai in za a yi, ko ta damma ko ta kasara.
Ita kaɗai ko
Eh, a zana ta ita kadai.
A tanwini.
Eh, ta zama a matsayin tanwini rage, amma kuma ita ɗaya ce. Zai yiwu? To yake, to shi yake ce mana kalla ko? Yawwa. Aktubu ma'a tanwinil fatahi harful alifi illa ba'da ta'il menene? Yawwa, to ga abin da yake so ya gane da kai. Kaman wancan waladun, kaga ai tanwini aka rubuta shi kadai ko? To haka in za mu to shi ce mana shi kuma na fataha fa, shi ma ana rubuta shi kadai. Kamar haka ka rubuta kaman waladun, ai kaga dammomi ne guda biyu. To sai ka sa kuma waladan, shi ma iya fatahohin su zo kadai. Zai yi ka rubuta ita kadai? Yace me za mu kara mata? Yace sai mun sa alifi a gabanta, sannan zai zama mana waladan. Ka lura? Yawwa, ka ga shi na yawwa, okay. Yawwa. Kamar misali na farko da ya ce mana ko? Yawwa. Gara mai hakan ko? Misali na farko da ya ce mana waladun ko? Kaga ai yayi mana namoyi ko da ya mata haka ma. Da wannan ɗin shi ma rubutun sa wannan. To ya ce kaga wannan na damma kenan. To shi ma na fata mun tashi kamar yadda muke haka shi ita kadai ba wani abu a kwan dali ta wadatar. Haka za mu yi ko za mu yi ce mana za mu rubuta ta ne mu ƙara mata alu a gaba, misali mu ce mata waladan haka. Shi duk inda tanwini na fataha yake to ana samun alif a gabansa, waladun sai kuma ce waladan. Ka gani ko? To shine abin da yake so ya gwada mana a nan mu. Tanwinin fataha yana zuwa tare da alif, tanwinin damma shi kadai. To na kasara fa zai mana magana a kansa. To shine yake cewa yawwa shi kenan. Yawwa, kalla aktubu ko na aktubu ko ma tanwinin fatahi harfa alif. Ana aktubu harfa alif, ina rubuta harfa alif. To nan gun taktubu zai zama kenan. Zaka iya rubuta tanwinin fataha wa da ita kadai, sai ka ce kalla aktubu. Mun lura da wannan? Zan rubuta. Da mun ce tukutabu tanwinul fataha wahdahu, ana iya rubuta tanwinul fataha shi kadai ko ana rubuta ta ko sai mu ce kalla ko sai mu ce tukutabu tanwinul fataha harful alif ko tukutabu.